Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. So ina so zan ɗan yi amfani da wannan dama in mana tambihi ko faɗakarwa kamar yadda dai aka saba ko da yaushe wasu abubuwan sun faru. Mukan yi amfani da wannan dama domin mu ja hankulan 'yan uwa musulmi. Na yi ta bibiyan wani kes da na ga an yi shi a wani yankin nan na Afirka. Wani bawan Allah da matar shi ta kai ƙara kotu game da cewa ya yi wa ‘yarta agola kenan fyaɗe, wanda kotu ta yi ta ƙoƙarin tabbatar da al'amari. Ƙarshe dai shi wannan mutumi, kamar yadda ake gani, an yanke masa hukunci ko kuma ana ta shari'a game da tabbatar da gaskiya domin a fitar da haƙƙin kowa. So ina so zan ɗan mana tambihi game da abin da ya shafi matsaloli guda biyu. Mutane da dama sun ta ƙorafe-ƙorafe game da ganin kamar sharri ta masa ko wani abu makamancin wannan. Duk da dai kasantuwar abin da ya faru ba da Hausa ba ne ko ba yaren Hausa suke ba kuma ba Turanci suke ba, amma na samu bayanai daga wasu da suka fahimci yaren suka kuma yi tsokaci a kai a wasu kafofi da sauransu. So abin da nake so mana jawabi shine sha'anin mata da Ubangiji Subhanahu wata'ala yi ta mana kashedi a kai. Za mu ga Allah Subhanahu wata'ala yana yawan kashedi game da abin da ya shafi mace da kuma sharrinsu da kaidinsu. Da farko dai, idan matsala ta zo irin wannan, baka cewa ƙarya ne, baka cewa gaskiya ne, kamar yadda ya zo cikin ƙadiyar na Aisha radiyallahu anha. Ba wai dan in ka ga mutum da sifa kaza ba ne ka ce a an masa sharri. Kamar misali, duk wanda ya bibiyi kes ɗin a ƙasa zai ga mutane da dama suna nema su yi attacking matan kan cewa ta yi wa mutumin nan sharri, bisa yadda su suka san shi ba zai irin wannan aika-aika ba. So har ma ta zo ta fito ta yi wani ta yi rantsuwa da Kur'ani, kamar yadda za ku ga a bidiyo, ta yi rantsuwa da Kur'ani game da abin da take tuhumar mijinta cewa ya yi lalata da ‘yarta wanda agola ce, ma'ana ‘yar wata gida ne, wato mamanta tana auren shi mutumin nan kenan. Wanda kuma manzo Allah sallallahu alaihi lokacin da kaddiyar ifki ta taso, aka ce Nana Aisha ta yi zina. Aka ce annabi ya tsaya tsakanin gaskatawa da ƙaryatawa, bai ce ƙarya ba ne, bai ce gaskiya ba ne, yana ta jira har sai Allah ya bayyana al'amuransa. To haka duk abin da ya faru muna so mu ɗau darasi. To kar ka yadda ka hukunta ka ce hakan alhali baka da dalili. Shi musulunci da tsari yadda Allah ya tsara rayuwar mu 'yan adam, ya tsara mana rayuwa ne mai rayuwa da hujja da dalili. Bai tsara mu mai rayuwa a bisa doron hasashe ko zato ba, domin fa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Sannan ba za ka ce haka ne ba saboda kasantuwar kaza ya faru ko kaza ko wasu dalilai game da haka. Wannan kenan. Abu na gaba shine lamari abin da ya shafi sharrin mace da kuma hatsarinta. Halittar mace halitta ce wanda Allah da ya tashi sai ya halicce mu sai ya zamanto mun ya jarabce mu da juna. Allah yakan jarabci mace da namiji, yakan jarabci namiji da mace. Allah ya ce haka muka sanya ku wato jarabawa tsakanin juna. Wato Allah ce za mu jarabci juna da juna. Wannan yana cikin tsarin Ubangiji ta yadda namiji ya ƙwallafa rai akan mace. Babu halittar da take ba wa namiji wahala kamar mace. Babu kuma halittar da take ba wa mace wahala kamar namiji. Babu abin da ya zama mafi girman jarabawa ga namiji kamar mace. To shi yasa Allah da ya tashi lissafa fitinar duniya, fitinar ɗan adam, sai ce innama amwalukum wa auladukum fitna. Dukiyanku da 'ya'yanku fitina ne. Inna min azwajikum, Allah ya ce ɗaya daga cikin 'ya'yanku, matayenku, akwai maƙiyanku. Dan ya nuna maka cewa adon duniya gaba ɗaya tattaru ne game da mata da iyali da sauransu. Ya ce zuyyina linnasu hubbu shahawat, sai ce minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara, har zuwa da ƙarshe. Abin da nake so in kai mu zuwa gare shi shine duk soyuwan mu game da mata, to kar wannan soyayya ta hana mu yin taka tsantsan, mu zamanto ala basiratin, musamman namiji. Babu inda weakness ɗin namiji yake kamar mace, kamar inda mace take. Yasa za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da haka ya dinga hazzara mu, yana cewa iyyakum wad-dukhula ala nisa.
Annabi ya ce ina muku kashedi da yawan shiga inda mata suke. Har wani sahabi yake cewa ya Rasulullahi, ya kake ganin labarin kanin miji? Annabi ya ce kanin miji ai labarin mutuwa ake. Kaga Ibn Taymiyyah rahmatullah alaihi yake cewa game da abin da ya shafi mace, yake cewa baya halatta namiji ya zauna a gidan da masu mata suke idan bai da aure. Gauro bai halatta ba a fatawar Ibn Taymiyyah cewa gauro bai halatta ya zauna a gidan da masu mata suke zaune ba. Kuma Allah subhanahu wata'ala da ya tashi nuna mana batun magana shi wa duk abin da Allah ya ce mu bari, zaka ga Ubangiji subhanahu wata'ala yakan kawo shi ne direct cewa a bari. Amma da ya zo babin mace da yake da alaka da sharrin zina, da yake da alaka da mace, sai Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Amma duk wani zunubi da ka sani laifi, Allah yakan je ka ce a bari ne. Amma shi zina da aka zo babin saboda yana da alaka da mace, sai Allah ya ce kar ma ka kusanta. Me hikimar da yasa kar ka kusanta? Saboda in ka kusanta yana da wahala ka kusanci sha'anin mace kuma baka fada ba. Yana da wahala mace ta kafa maka tarko baka fada ba. Yanzu mu duba annabin Allah, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, tarihinsa da mata Azizu. Ku duba irin gwagwarmayar da aka yi da ƙyar da taimakon Ubangiji, Annabi Yusuf ya sha daga sharrin matan Azizu. Kai Allah ya ce in ba din yana cikin bayi na masu ikhlasi ba ko, wallahi wallahi da an samu matsala, amma mun tsiratar da shi. Haka Allah ya ce wa kazalika nasrif anhu su wal fahsha. Haka nan muka juyar, muka wato ainihin tafiyar masa da asu, mummunan abu da alfasha. Allah ya ce haka muke bayin mu masu ikhlasi. Duk mutumin da ya zamanto yana da kyakkyawan nufi, Allah ya nufa cikin lamarinsa, Allah yakan kare shi daga dukkan tarko da zai faɗa na mata. Ita ce mafi girman abin da yake zuba wa mutum da kima da daraja a nan duniya da lahira, harka da mata. Da wahala ka ga mai mutunci na cikin wannan harka, domin harka ce wacce take da tabo da za ta bar maka tabo da iyalanka. To shi yasa ya ce wala taqrabu zina. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko, aka ɗauki makarai da zai taimake ka wajen me, wajen kare kanka daga abin da ya shafi tactics na mata da sharrin shedan. Wato har malamai suna cewa shedan bai taba ɗeba tsammani, bai taba ɗeba tsammani dangane da ɗan adam mai imani ba har sai ya jarabce shi ta hanyar mace. Idan ka ga shedan ya ɗeba tsammani daga halaka ka, to ya jarabce ka ta hanyar mace ne, ya ga baka ba hanyar ba ko kuma bai nasara ba. To za mu iya fahimtar cewa ashe babban tarkon shedan wajen kama masu imani shine amfani da mata. Kuma za mu ga yanzu babban tarkon da ake amfani da shi a duniya wajen hargitsa duniya mata ne. Yasa Annabi ya ce ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala rijal min an-nisa, fa hiya adarru ala rijal min an-nisa. Annabi ya ce ban bar wata fitina bayana ba wadda tafi cutar da maza kamar mata ba. Za mu ga cewa manzo Allah ya ce farkon fitinan bani Isra'ila akan mata ne. Da aka tashi neman hanyar da zaka kare kanka daga sharrin mata, sai Allah ya ɗauki mataki guda uku. Na farko sai ce wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim, sai ce wa yahfazu furujahum zalika azka lahum. Ka gaya wa mu'minai su kiyaye wato alfarji, wato al'auransu, su rintse idanuwansu. Allah ya ce wa kullil mu'minina yagudduna min absarihim wa yahfazuna furujahum. Allah ya ce ka gaya wa mu'minai su rufe rintse idanuwansu su kuma kiyaye al'auransu. Kaga hanya na farko da zaka kuɓutar da kanka daga sharrin mace shine ka kiyaye ganinka daga yawan kallace-kallacen su, domin yawan kallace-kallacen ta yana haifar da damuwa da kuma fada cikin halaka. Abu na biyu da Allah ya tashi magana sai ce wala taqrabu zina, kusantan su ma kakka yi. Allah ya ce kar ka kusanci hanyar da zai kai ka zuwa ga zina. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa sai ya ce, Annabi ya ce kar ɗayan ku ya keɓanta da matar da ba tasa ba. Idan har ya keɓanta da matar da ba tasa ba, Annabi ya ce to shedan shine na uku. Duk imaninka mace tana iya sarrafa imaninka ta ruguza shi a lokaci guda. Yasa malamai suka ce shedan baya ɗebe tsammani daga hallaka mai imani sai ya jarabce shi ta hanyar mace. Da haka yasa duk gidajen da akwai gauraye da masu mata baya halatta, Ibn Taymiyyah yake faɗa cikin fitawarsa, baya halatta mai mata ya zauna a gidajen da gauraye suke, kuma baya halatta gauraye ya zauna a gidan da masu mata suke. Ya zama in gida ne ko na haya ne, ya zama masu mata kaɗai ake bamuwa. Saboda kasantuwar sharrin da ake fama da shi.
A masu matan ma wane yana da matarsa, wane ma yana da matarsa, ya aka kare, wane yana neman matan wane, wane yana neman matan wane. Duka rayuwar da ake a bariki kenan yanzu. Saboda haka ba wai cikan mutum da imani ko kuma gan shi da sifa ta Islam ba shi yake nuna ya kuɓuta daga sharri. A'a. To shi yasa abin da aka zo ana magana game da matan nan da aka zo ana yadawa, za mu fahimci cewa wato wasu mutane da dama sun yi denying. Ni ma ba wai tabbatarwa nake ba, amma ba dalili ba ne don mutum ya sifanta da sifa ta ƙwarai ka ce wai duk abin da aka faɗa kansa ka ce haka ne ko kuma ka ce ba haka ba ne. Shi yasa ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je, munafikai suka dinga zuwa neman izini game da cewa ba za su je yaƙi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu izini. Suka zo suka kawo uzuri, suka ce ba za mu je wajen yaƙi ba, muna da uzuri. Ya musu abin da ya bayyana masa sai musu uzuri. Shine Allah sai sauka da ya ce afallahu anka lima azinta lahum hatta ya tabayyana laka alladhina sadaqu. Menene yasa ka musu izini? Allah ya yafe maka kai manzon Allah. Amma menene yasa ka musu izini baka jira har sai gaskiyan su ta bayyana ba? Kenan ya nuna cewa baka yin hukunci sai ka jira gaskiyan abu ya bayyana. Mu zamanto masu, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ba zai gushe ba. Wato abubuwa uku mutum yana cikin rabauta in yana yi. Annabi ya ce daga ciki akwai bin abu a hankali sai ta tabbata. Eh, wato bin abu a hankali sai ta tabbata kake hukunci a kansa. So a wannan mataki nake gani ya dace in ja hankalin mutane kan wannan ƙadiyya da na gani, kuma mita ka tsantsan da mata da mu'amala, ko hatta irin wannan soyayya da ake yi ta waya. Kaga mutum ya ce ina son mace, ku yi ta soyayya, kai baka shirya aure ba, ita bata shirya ba. Da wahala a irin wannan soyayyan ba ya zina ba. Domin zai je ta kashe mata kuɗi, kuma zai kashe mata kuɗi ne ita uwar shi ce da zai dinga kashe mata kuɗi, ba zai amfana da wani abu a tare da ita ba. Kaga duk abu ne wanda musulunci in dai aka sauka daga layin to za ka ga an shiga cikin matsaloli masu yawa. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya mana tawfiki, ya fitar da mai gaskiya cikin wannan lamarin, ya kuma kare mu, ya kare sauran al'umma da zuriyar mu baki ɗaya. Wannan shi ne ɗan saƙon da nake ganin zan ɗan yi da kuma tambihi da zan yi game da kadiyan wannan kadiya da ke yau. Ya kamata mu ɗauki darasi a kai game da halin mata a yau. Wallahu ta'ala a'lam.